Ma aiki ba, duk inda nake idan na tuna wannan abun a ƙwaƙwalwa yana min daɗi kuma yana min tasiri, domin me ina yin amfani da shi a cikin zuciya.
To yanzu a yanayin abinci, wani abinci ka fi so ka ci? Ka san wani ya ci shinkafa, wani tuwo, wani waina, wani gashi nan dai everything dai gashi nan kala kala, daki daki, kowa da abin da ya fi so ya ci. To kai me ka fi so ka ci?
To, ni a cikin abinci gaskiya na fi son tuwon semovita miyar kuka.
Da ɗan kifi. Yanayin sutura fa, wace sutura ka fi so ka sa?
Eh to, gaskiya ni sutura na fi son manyan kaya.
Manyan kaya. To yanzu ya aka yi da muka zo hira da kai, da aka zo hira da kai kuma an zo an ganka da ƙananan kaya?
Eh to, ya danganta da yanayin da ake ciki. Kaga yanzu ai safiya ne lokacin da ka zo, tunda ban jima da tashi daga bacci ba. Kuma kaga yanzu weather ɗin da ake ciki ai lokacin sanyi ne. Dan ka ga sweet ne, sweater ne a jikina.
Eh. To yanzu misali idan wani fans ɗinka yana so ya maka kyauta, ka san kyauta kala kala ce, kai wacce kyauta ka fi so a baka?
To, kai da za a ba ina ruwanka da waye gutsiri nan?
To ai misali a cikin mutanen ku mun yi hira da wasu da dama, wani ma da ya tashi a cikin naku yake sai ku cewa shi jirgin sama ma yake so a bashi.
To, ni dai ba ni da choice. Ai su mutane idan mutum zai yi kyauta a matsayinsa na fans ɗinka ko kuma masoyinka. Ai ta zuciya ko da yaushe kyautatawa take so. Duk abin da Allah Ubangiji ya nufi mutum da shi, ya bani, alhamdulillah, na gode mai kuma zan ji daɗinsa.
To masu kallon mu, kun san shi, kun san waye shi, ɗan baba na cikin shirin Daɗin Kowa, ɗan Alhaji Buba. Da gani da gani za ku ce yau hirar da aka kawo mana da babban jarumi aka kawo mana. To wanda bai san shi ba, gashi yau, gashi da kansa, yauwa, gashi da kansa yake magana. To mun gode sosai da sosai, Allah ya ƙara girma tare da ɗaukaka. To baka da wani saƙo da aka tura ga masoyanka?
To, saƙon da zan tura ga masoyana shine ina yi wa kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya bar so da ƙauna tare da zaman tare. Na gode sosai da sosai.
To Mun gode sosai sosai. Wayannan su ne suke bai a ɓangaren iyaye fa?
Ɓangaren iyaye maza, to ba zai wuce in ce ma ni cikin wanda suke burge ni ba Rabi'u Rikadawa. Acting ɗinsa yana burge ni sosai da sosai.
Ɓangaren iyaye fa mata?
Eh, ai na kasu shine na ce ma Asma'u Sani.
Ok, Anti Ma'u kenan.
Anti Ma'u.
To yayin da ka shiga wannan masana'anta ta Kannywood, wanne ƙalubale ka riska? Ka san aka yi ana ganin kamar 'yan fim 'yan iska ne, duk wani iskancin aka ɗauko sai a ce ɗan fim ne ko 'yar fim ce. To lokacin da za ka fara, wani ƙalubale ka riska? Ko kawai lokacin da ka ce za ka fara an yadda kawai ka je ka fara, ko a'a ka riski wasu ƙalubalai?
Eh to, an zo gurin ka zo da babban magana. Ai ita rayuwa da kake ganin ta ba ma wai sai lallai masana'antar Kannywood ba, duk inda kake rayuwa, walau makaranta, walau anguwa, walau cikin gida, walau ina ne, dole ne baka rasa mutumin arziki da mutumin kirki, kowa da yanayin kalar tarbiyyarsa. Gaskiya lokacin da zan fara harkar fim a gida, ko da na zauna da iyayena muka yi shawara da su, ba su ƙalubalance ni akan komai ba, kawai sun ce min cewa su sun san irin kalar tarbiyyar da suka bani. Don haka duk inda zan je kar na manta cewa ni musulmi ne. Kuma sannan kar na manta da darajar gidanmu da irin kalar tarbiyyar da suka bani, kuma kar na sauka daga kan addinin musulunci, sannan kuma in riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, kuma abin da muka
Baba makan nan da mun je, mun je mun yi ɗawafi. Rinka kaɗa. Mun Safa da Marwa, Allah isa makabuliya ce.
Ya biya ka, ya baka kujerar Makka. Ya baka kujerar Makka.
Allah ba mu kuɗin zuwa Maka, ba mu samu na umara ba.
Na umarar ma in ya samu muna.
Allah ba mu kuɗin zuwa Maka, ba mu samu na umara ba. Baba makan nan da manje.
Ai ma ka je ne? Ai ma ka je? Sai ka ce da na je.
Ya isa haka. Ya isa haka.
Kai ka ga bai
Ina so ki sani fa cewa ni kaifi ɗaya ne.
Wani Sa'idu ne wannan da za ki tashi gidanku a gan shi ba? In san ƴata wa zan ɗauka in danƙawa.
Ba haka zancen yake ba, kishi ne kawai.
Rundunar 'yan sanda daban, rundunar sojoji daban, sai dai hakan bai hana a kira su ma'aikata ba ne. Ta ina ne inda rikici zai fara tsakanin mutum uku? Sai dai ma iya cewar tsintsin da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Rikici a So, Rikici a So.
Kawai na bar gidan nan zai fi min arziki.
Ka kashe wata matsalar, wata za ta kullu.
Wannan tambaya ta hajiya wacce ba ni da amsa a wajenta.
Ka yi abin da zai amfane ka, ka bar wanda zai cutar da wani.
Daidai da ni ne. Duk abin da za ki faɗa, faɗa, ina jin.
Kashi na farko kenan, sai na ji na biyu.
Ina da amsar bayarwa.
Rikici a So. Ɗiba fari da ɗiba ƙarshe, sai dai na tsakiya yana iya tsantar kansa a cikin tasgaro. Ta ina ne inda za a iya magance matsalar? Ta ina ne kuma za a gane mai bakin ciki da mai farin ciki da kuma mai bakin ciki a tsakaninsu? Rikici a So, Rikici a So.
Abin da nake so ka min dan Allah, idan Abba ya dawo, ka ce masa ba ka so, don ni ma ba na so.
Gaskiya ba zan iya taɓa ganin Alhaji ya ce masa ‘yarsa ba ta yi min ba.
To ka ce an yi maka mata a ƙauyen ku.
Gaskiya ba zan taɓa yi wa iyayena ƙarya ba.
Rikici a So. Samun nutsuwa da kwanciyar hankali ga abin da ya kwanta maka a rai, sai dai kuma ana iya barin abu ne saboda babu daɗin zama da shi. Ta ina ne inda za a gane wanda ake zaɓa? Ta ina ne inda za a gane wanda aka yar? Kuma shi mai hankali a ina ne inda yake gano lalacewa da kuma gyaran abu? Masu iya magana na cewa shi dai mumini ba a iya cizon sa a rami su uku. A ina ne inda za mu fahimci hakan? Rikici a So.
Ko da kun ka na zauna ne?
A ka san shi mai guri ko da ya tashi idan ya je dawo, dole wanda yake a gurin ya tashi ba shi gurinsa.
Ka zauna.
Rikici a So. Mashirin wannan shirin Abba Akuri, wanda ya bada umarni Musa Adam Ramos. Ku yi subscribe a tashar mu ta Ramos Hausa TV, a inda za mu riƙa saka muku wannan shiri daga ranar Juma'a misalin ƙarfe 8. Kar ku bari a baku labari. Rikici a So.
Ina da ciki.
Kai, haba Sadiya.
Ai da sauran a hakan da kake gani na. To ina da ciki. Idan ka san za ka aure ni, ka ce kai ta mun, shine mafita.
Kai, wasa ne wannan.
Ai yanzu aka fara wasa.
Rikici a So.
Walƙiya na haskawa, na ga kyawun surar ka, damina kuma ta kankama, yau ana marka marka.
Walƙiya na haskawa, na ga kyawun surar ki, damuna kuma ta kankama, yau ana marka marka.
Walƙiya na haskawa, na ga kyawun surar ka, damina kuma ta kankama, yau ana marka marka.
Sallama a matakin farko, bar zuwa gare na matattu. Zo ki auna min mizani, kin sani din na yi karatu. Rarrafe ne farkon tashi makaranta, na yi rubutu. Na yi musayar lambar bege 2 3 daga ninki na kamo.
Kasuwa ta dai min kyau, daddawa aikin tafiya ne. Ɗan maciji ba ya rami, na sani na ma mugu ne. Ai zaman ka na jarumta da ɗan fulani gwani shaɗi ne. Waiwayo na ka kalli zubina, idan ka kauce min zan damu.
Saurayi da kalamai masu kyau ina so ne mi zance. Hausa kam yare mai kyau, ga cikinsa akwai zaurance. Kwankwasa kalmar motsi da yin hakan karar ƙofa ce. Kokarin karar ƙarfe ke kararrawa ƙarfin sai da mu.
Kar ka yi mini bargar aiki, Hausa ni ma za na iya ta. Yau a ce ni ce matar ka, kaga murna ba ni guje ta. Ni amarya, kai kuma ango, zuciya ta kan ta kudurta. Buɗe baki ka ji miji na, fura da nono kuma sun damu.
In kika yi min Kishi wani ba na so ki kulawa. Manufar zance na shi nake kudirin aurewa. Yanzu ma na shaida wa gidan mu, je ki matan bai innar mu.
Na yi ma ajiya can kalbu har a fuskata na kamu. Ko ina ma ai shi ne mu ba a samun mai kushe mu. Ka dafa mai kyau na ba ka zo mu je ga gonar lemu. Walƙiya ta ƙara yawa a sama, zo mu je mu shige ɗakin mu. Walƙiya na haskawa, na ga kyawun surar ka, damuna kuma ta kankama, yau ana marka marka.
Ta'ala wa barakatu, yan uwa da abokan arziki, ne muku fatan alkhairi tare da murnar shigowa wannan wata mai albarka, Ramadan. Duk da wannan wata mai albarka da ya shigo, wasu sukan ɗan takaita da nishaɗantarwa da faɗakarwa sakamakon ana ɗan ɗaɗɗora wa'azizzika da faɗakarwa da nishaɗantarwa. Mu dai a wannan tasha ta DZ Hausa TV muna nan za mu ci gaba da ɗora ayyukanmu kamar yadda muka saba daga bakin jaruma.
Gaskiya ne.
DZ Hausa TV za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da faɗakar da ku da nishaɗantar da ku da wa'azuzzukan ma. Duk ayyukan da aka san ana ɗorawa kafin zuwan Ramadan za a ɗora su a cikin wannan wata mai albarka. Mu ma muna tare da ku, kuna tare da mu. DZ Hausa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Mustapha Badaru kamar yadda kuka sani. Ina kira gare ku masoya, akwai shahararren fim ɗinmu mai suna Sabon Zamani. Fim ɗin nan yana da matuƙar message mai kyau a ciki. Za ku kalle shi a tashar Mandawa TV. Da DZ Hausa TV. Na san za ku ji daɗin wannan fim ɗin mai suna Sabon Zamani.